Kallo da
Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na Muleka Kudu wanda 'yan Hausa TV Abuja ta kawo muku. Assalamu alaikum, ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka da matsayinka da ma taƙaitaccen tarihinka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Gidado Muhammad. Ni mutumin jihar Gombe ne a arewacin Najeriya, daga ƙaramar hukumar Funakaye wadda take da headquarter a garin Bajoga. Kuma ni ne madugun Funakaye a yanzu haka, sarauta ta. Bayan nan kuma ni ne sakataren kuɗi na kasuwan kayan abinci na nan jihar Lagos, ma'ana kasuwan Mile 12 International Market da ke zaune a nan tsakiyar babban birnin jihar Lagos. A taƙaice kenan.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji tarihin wannan kasuwar, ta inda ta fara da ma irin harkokin kasuwancin da kuke gabatarwa a cikinta.
To, wannan kasuwa dai aƙalla ba a ƙasar ba yanzu tana da kusan shekara 50 da kafuwarta a nan Mile 12 inda muke. Domin da ba a nan take ba, a cikin gari take, tana wani anguwa da ake kiranta Iddo. So daga nan Iddo, a lokacin mulkin soja, lokacin mulkin General Olusegun Obasanjo da shi da mataimakinsa General Shehu Musa Yar'Adua. A wancan lokaci kasuwar tana Iddo. To yanayi na ainihin yawanta ya wuce, ya fi ƙarfin wancan wuri. To shine a lokacin nan Obasanjo ya ce abin da ya kamata a yi, wannan kasuwa a tada ita daga Iddo a dawo da ita nan Mile 12. To shine ya gaya ma ainihin Hausawa waɗanda su ne suke da kasuwar a nan Iddo, ya ba su daman cewa su je su duba kowane wuri a jihar Lagos, su zo su gaya masa saboda kasuwar ta dawo wannan wurin. To alal hakika da suka taso kuma suka tashi tun daga Iddo, ba inda suka zo suka ainihin kafa zangonsu sai nan wurin, nan Mile 12 inda muke yanzu haka. Nan suka zo suka samu a matsayin wurin da ya zamanto musu inda yanzu Mile 12 ta koma kenan, ta kafu da gindinta. So saboda haka kasuwan nan tana da shekara 50 da kafuwa. Kuma kamar yadda na gaya miki, Olusegun Obasanjo tare da mataimakinsa Shehu Musa Yar'Adua, General Shehu Musa Yar'Adua, su suka ba da, suka assasa wannan kasuwa, kuma su suka ba wa iyayenmu, kakanninmu wannan kasuwa ta Mile 12, inda suka zo nan gurin suka kafa ta, wadda take har yanzu tana existing, tana ci gaba da ainihin aiki har kawo yau.
Wane irin nasarori ka samu a matsayinka na shugaba a wajen kawo ci gaba a wannan kasuwa?
Na farko akwai nasarori da dama waɗanda yake na same su sakamakon kasancewa na ɗan wannan kasuwa, wadda na tashi a cikin wannan kasuwa, wadda nake da shekara a taƙaice kusan shekara 26 ko da bakwai a cikin wannan kasuwa. A lokacin da na zo wannan kasuwan ina yaro, kuma na zauna lafiya ƙalau da jama'a, kuma na zam shugabanci wurare ɓangarori kafin Allah ya sa na zo nan ainihin headquarter ko kuma head office na ainihin wannan kasuwa. Na zamo sakatare, mataimakin sakatare a ƙungiyar 'yan dankalin Turawa. Na zamo sakatare a ƙungiyar 'yan dankalin Turawa. Bayan nan na zamo ni ne sakatare na farko na INEC wadda suka conducting election a wannan kasuwa, suka gudanar da zaɓe na hukumar zaɓe ta wannan kasuwa. Na zamo sakatarenta na farko. A baya da bayan haka, yau Allah ya sa ni ne aka zaɓa kuma du a sakataren kuɗi na wannan kasuwa gabaki ɗaya. So kin ga an samu nasarori da sauransu. Kuma a ƙarƙashin wannan jagoranci na wannan kasuwa da ake yi, ni ɗan siyasa ne, na tsaya takarar kansila a nan 2015 a nan garin ko ma a nan anguwan. Allah sa dai ba a samu nasara ba to, amma dai an samu riba, an ci riban ita kanta dimokuraɗiyya ɗin da dama. Saboda haka akwai nasarori da yawa da muka samu, kuma muna nan muna ci gaba da ainihin taimaka ma jama'a, kuma muna nan muna ci gaba da ainihin a kira ga jama'a a zauna lafiya kuma a so juna.
Kowane irin gudunmawa wannan kasuwar take ba wa matasa da ma jihohin da suke maƙotaka da ita?
To, na farko dai wannan kasuwa tana ba da gudummawa 100% ga matasa, domin a wannan kasuwar tamu muna da graduate waɗanda yake sun gama digiri ɗinsu, wasu ma sun gama BSc ɗinsu, wasu kuma suna da PhD ɗinsu a wannan kasuwa. Kuma wannan kasuwa ta taimaki yara nan sosai zuwa matakin karatunsu tun daga secondary har zuwa da high institution, jami'a kenan. Kamar yadda na irga miki, wannan kasuwa ta taimaki mutane da kuɗi da ƙoƙari da komai. Wannan kasuwar tamu ta yi baki, tana rawar gani. Kuma yanzu muna da graduate a wannan kasuwa, aƙalla ba a ƙasar ba, suna da yawa yara. Kuma wannan kasuwa tamu tana da ainihin yara da ta taimaka waɗanda a ƙarƙashinta sun samu aikin soja da dama, waɗansu sun kai manyan mukamai a matsayinsu na a gidan soja. Kuma wannan kasuwa ta taimaka wasu daga cikin 'ya'yanta a nan sun zamo manyan mutane a ƙasa. Muna da waɗanda suka zamo speaker na state kamar Kano State House of Assembly. Muna da wadda suka zamanto member House of Representatives na ƙasa daga cikin wannan kasuwan, kuma 'ya'yan wannan kasuwan ne. Muna da councillors, muna da chairmen, muna da State House of Assembly, muna da SA, muna da supervisory councillors, wanda yake duk wannan kasuwan ita ne ta yi producing ɗinsu, 'ya'yan kasuwan nan ne. Kuma a dalilin wannan kasuwan duk sun samu irin wannan ci gaba da sauransu. A the end, a taƙaice kuma duk kamar jihohinmu makwabta da su muke tare da su, muna da kyakkyawan alaƙa da su na ainihin kasuwanci. Sukan zo su sayi kaya a nan. Kuma idan akwai wani buƙata da suke so na ainihin shugabanci, wanda suna neman ainihin shawarwari da kuma neman goyon baya, 100% muna ba su. Kuma mukan je mu same su mu ba su shawarwari masu kyau, kuma su yi amfani da shi su ci ainihin gajiyarsa. Kuma bayan hakan akwai waɗanda yake za ki ga suna zuwa daga jihohi na gefe-gefe, more especially 'yan matasansu, sukan zo nan su nemi kuɗinsu, su yamma ta yi su koma kuma wurarensu. Duk wannan abubuwa ne waɗanda yake wannan kasuwa ta yi ta ainihin gabatar da su ko kuma tana ainihin tabbatar da su.
Ta yaya kuke magance ɓata gari a cikin wannan kasuwanci?
Eh, gaskiya alhamdulillah, shugaban wannan kasuwa Alhaji Shehu Usman Jibrin, wanda ake kiransa da suna, ake masa laƙabi da suna Samfam, a lokacin da ya shigo wannan mulki ya yi ƙoƙarin ganin cewa duk wasu ɓata gari ko wani bara gurbi da yake cikin wannan kasuwan mun yi ƙoƙari mun magance su. Kama da ga waɗanda suke sai da miyagun ƙwayoyi ko ganye ko wasu masu faɗa da sauransu, sai da ya tabbatar da cewa ya haɗa ƙarfin gwiwa da jami'an tsaro da hukuma, ma'ana hukuma, an samu an yi flushing ɗin duk waɗannan abubuwa domin mutane su samu damar ci gaba da harkokinsu na kasuwanci. To alhamdulillah, cikin ikon Allah kuma yanzu a wannan kasuwa tamu duk inda kika zaga ba za ki ga gurin da za ki ga ana sai da ganye ko wiwi ko wani mugun abu da sauransu ba. Kuma bayan haka shugaban wannan kasuwa Alhaji Shehu Usman Jibrin ya yi ƙoƙari ya kafa ainihin hukumar kula ko kuma hukumar tsaro ta cikin gida, ta cikin kasuwa, ma'ana task force, security task force na wannan kasuwan, wadda yake aikinsu shine suna operating 24/7 domin tabbatar da cewa an nan zauna lafiya, ba tashin hankali, ba faɗa. Duk wanda aka samu da faɗa, to wannan task force office, wannan task force, security task force da mai girma chairman ya kafa, za su kira mutum ko kuma za su kamo mutum su kawo shi office ɗinsu. Daga nan su mai interview. Idan wanda za a miƙa shi ga hukuma ne, nan take ba ɓata lokaci za a kira jami'an tsaro kamar 'yan sanda a miƙa musu, a gaya musu to ga wannan, ga ɗabi'arsa, ga halinsa, saboda haka ku tafi da shi, ku kuke da doka a hannunku. Wanda yake kuma kamar sasanci ne na 'yan kasuwa, abin da ya shafi ko bashi ko kuma ainihin kaya ya lalace, na baki kaya, kaya ya lalace, baki kawo min kuɗi ba, to wannan muna yin ƙoƙarin mu muga cewa an sulhunta, an ci gaba da ainihin kasuwanci, an ci gaba da ainihin dangantaka ya ci gaba da existing tsakani.
Me gudunmawa wannan kasuwar take ba wa al'ummar mu na arewacin Najeriya?
Gaskiya wannan kasuwa tana bawa al'ummar arewacin Najeriya gudunmawa 100%. Domin me? Domin duk wani abu da zai taso, abin da ya shafi taimako, abin da ya shafi duk wani abu da ka sani na taimako, wannan kasuwa tana iya bakin ƙoƙarinta. Aure ne, suna ne, mutuwa ne, abinci ne, palliative ne, ba duk wani abu da ka sani a wannan kasuwa tana ainihin taimaka al'ummar arewacin Najeriya fiye da yadda ba ke tsammani. Su kansu jama'ar arewacin Najeriya suna alfahari da wannan kasuwa tamu, domin da zaran sun ji wani abu da zai shafi wannan kasuwa, za ki ga yadda ake ta bugo mana waya, ana tambaya, ana mana addu'a, me yake faruwa, menene da sauransu. Saboda haka akwai kyakkyawan alaƙa da mu 'yan arewacin Najeriya da kuma munan 'yan kasuwa mazauna na wannan wuri da sauransu. Saboda haka muna da dangantaka mai kyau, kuma alhamdulillah taimako duk yadda yake tsammani muna yin shi, ba mun daina yin shi ba ne, muna ci gaba da yin shi.
Wani kira da kwantar da hankali za ka ga 'yan kasuwar musamman na arewacin Najeriya?
To, kira a nan shine 'yan kasuwanmu na arewacin Najeriya shine su kwantar da hankalinsu, su bi gwamnati, su bi hukuma domin ci gaba su tabbatar da domin ci gaba da al'amuransu na yau da kullum na kasuwanci. Saboda shi kasuwanci da kake ganin sa dole sai da zaman lafiya. Idan ba zaman lafiya ba zai yi ba. Shi kuma zaman lafiya abu ne wanda yake kai za ka samar ma shi, za ka samar ma kanka shi. Da zaran ka samar ma kanka shi, in Allah ya yarda, to duk inda yake za ka ji daɗin al'amuranka. Kuma a bi gwamnati, a bi doka, a kiyaye dukkan abin da yake zai saɓa ma doka, a guje shi. Saboda menene? Saboda a zauna lafiya kuma a ci gaba da ainihin harkokin yau da kullum kamar yadda aka saba.
Idan ana so a yi mu'amala da kai kai tsaye, ta yaya za a same ka? Da lambar wayarka a ƙarshe, fatan
A akwatin saƙo a ainihin wayana, in Allah da zan buɗe, kuma in na buɗe zan gani kuma zan ba shi amsa.
Fatan alkhairi.
To, godiya nake.
Mun gode, ranka.
To, madalla.